Alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، وما توفيقي إلا بالله، وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. Bayan haka, manya-manyan shehunanmu da muke tare da su a wannan guri mai albarka, ‘yan uwana almajirai, ina karanta mana sallaman musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, ‘yan uwa, jawabai sun gabata akan wato wannan maudu'i da ake tattaunawa a kai. Abinda kurum zan ƙara a kai shine wani abu ne da mun riga da mun sani, duk da dai da wasu daga cikinmu kokonto ya ɗan shige su akan al'amarin, ko kuma in an faɗi maganar sukan ji kamar maganar ta yi nauyi. Amma dai ko ka sani ko baka sani ba, ko ka yadda ko baka yadda ba, wallahi azum ƙungiyar wahabiyanci Izala suna da matsala tsakaninsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce haƙiƙa wadda babu yadda za a yi ka ture ta. Duk inda haushinsu yake, duk inda tashin hankalinsu yake, to ka faɗi martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu za su tada jijiyar wuya. Amma duk martabar da za ka faɗa, ko da ta sahabbai ce, Allah ya ƙara musu yadda, za ka ji misali a kusa-kusa galibin sahabbai za ka ji suna cewa sayyiduna wani, sayyiduna wani. Ka je ka saurara ka ji, sayyiduna Abubakar, sayyiduna Umar, haka suna sa musu kalmar sayyiduna. Amma kuma wannan lafazin ba za ka ji shi a annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka al'amari ne tirren gini tirren zane. Wato shedan ya ƙawata musu ayyukansu, kuma bala'in da ya jawo haka shine taɓa janabin bayan Allah. Dama abin da yake haifarwa kenan, man adali waliyan faqad azantu bil harbi. To inda za a sa ka ka taɓa inda Allah ba zai barka ba, saboda haka sai ka taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shedan ya ƙawata musu ayyuka, sai ya ja su akan wasu zahirin nassosi na Alƙur'ani ko na hadisi. Wannan sai su ɗauke su kamar yadda yanzu shi yake ba da misali, wasu ayoyin kafirai ake bawa amsa, amma su ma sai su makalewa wannan gurin, su ce maka dole a kalli wannan al'amari, a kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a haka. Misali, mutane ne da suka yi ƙaurin suna wajen cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne kamar kowa. Sun yi ƙaurin suna, amma idan ka je ka duba ita wannan magana za ka ga kafirai ne suke gaya wa annabawa, ma anta illa basharun misluna. Idan kuma amsa aka ce a ba da, kafiran ake cewa a gaya wa qul inna ma ana basharun mislukum. Amma maganar muminai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ba muminai amsa a hadisin misali, sai ta inni lastu ka hay'atikum ko inni lastu mithlakum, ni ba irin ku ba ne. Nan da ke muminai yake magana, ba kafirai ba. Amma kafirai sai a ce inna ma ana basharun mithlukum, la'alla dan a jawo hankalin su zo shiga musulunci. Amma sahabbai da yake yin misalin azumi ya wuce, suka bi shi ya wuce, sai ce musu ku bari, ni ba irin ku ba ne. Sadaka yan uwa, kamar yadda na faɗa, duk wata martaba za su faɗe ta, har Ibnu Taymiyya za a gaya wa irin martabar su shiru. Amma da ka faɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za su tada jijiyar wuya. Mas'alar gaibu, mas'alar nan ta gaibu, suna tada jijiyar wuya a kanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba, amma da ka je Madarijus Salikina Kana zuwa zaka tadda Ibnul Qayyim al-Jawziya yana tabbatarwa da cewa Ibnu Taymiyya ya san gaibu. Suna ya ce da yawa da yawa nake kudirce abu a lamarina wanda ko harshe na ban motsa akan maganar ba. Yace amma ina zuwa gurin Ibnu Taymiyya sai ya dinga yi min magana da abin da na kudirce a zuciyata ko baki na ban motsa da maganar ba. Yace ya bani wasu labarin wasu al'amura koyayyu, ya ce na ga wasu sun faru, ina kuma sauraron faruwar wasu. Yace amma wasu da ya ga yanzu za su faru a gaba, ya ce sun faru ga sunan ina gani. Ya ba da misalin waƙa'atut tata, Ibnu Taymiyya ya ce za a rinjaye su, za a yi nasara a kansu. Ya rantse ya ce sai an yi nasara a kansu. Almajirai suka ce ka ce insha Allah. Ya ce da suka matsa mai sai ya ce insha Allah ta haƙiƙan la ta alika. Wannan insha Allah ba wai na rataye wai in Allah ya so ba, a'a dole haka za a yi. Ina insha Allah ta makabarta da muke faɗa mu cewa inna insha Allah bikum la yuquna. Yo wannan insha Allah ai kai ma ka san dole ya ka mutu. In ka zo ka ce da mamata ka ce in Allah da muwa muna nan tafi, yo ai ko baka ce in Allah da mu muna nan tafi ko, to ita ce insha Allah ta hakika. Sai Ibnu Taymiyya ya ce ita nake faɗa, ban rataye da ba wai insha Allah na rataye da ita wai ina so cewa in Allah ya so ba, a'a dole haka za a yi. Wannan ya faɗa tun kafin abin ya faru da shekara 2 da wani abu, ya ce haka za a yi. Kuma suka rawaito, ko baka taɓa jin wani munafiki ya zo ya ce an yi shirka a nan ba, domin Allah qul la ya'lamu man fis samawati wa fil ardil ghaiba illa Allah, bai faɗa ka ba. Sannan asar tabarruki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, istighatha da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shauransu, duk za a yi da Ibnu Taymiyya, amma lafiya kalau. Yanzu ƙasar kabarin Ibnu Taymiyya, ƙasar kabarin Ibnu Taymiyya, kamar yadda Ibnu Abdul Hadi ya kawo ta hanyar Bazzar, sun ce ciwon ido ya sami wani, ya je ya ɗibi wannan ƙasar, ya yi istishfa'i da ƙasar kabarin Ibnu Taymiyya, an warke an gama. Amma yanzu wanda ya ce zai je raudan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi waraka da raudan manzo Allah, za a ce kafiri ne, mushriki ne. To ƴan uwa, a ƙarshe maganar haɗa kai da aka yi, dan shi ne abin da ya tara mu. Haɗaka da aka yi ta aje a goya wa alade baya, wannan shi ya fi komai takaici da ɓacin rai da damuwa, ya tada hankalin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To su sani muna mika musu sako. Da farko dai a watan dama Ramadana aka yi abun, watan da aka yi Badar, watan da aka yi fatu Makkata. To su sani ba a haɗe wa manzo Allah kai. Su sani Allah ya jibinci kare annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ce wallahu ya asimuka minan nasi. Yanzu kai idan ba dan rashin rabo ba, ba dan rashin arziki ba, wanda bawan Allah ne annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, amma ya ce ni ne bodyguard ɗinka. Shine ma'anar ni ne mai kare ka, ma'ana bodyguard ɗinka. Abinda yasa na faɗa ka, ai akwai bodyguard ɗin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da ayat ta sauka ya aka yi, sai manzo Allah ya fito ya ce na sallame ku, yanzu Allah ne mai bani kariya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai sahabbai suka yi wa manzo Allah abin da ba daidai ba, manzo Allah ne a madadinsu ya ce ya Rasulullah, a madadinsu a yafe mu, a madadinsu ni ina magana a madadinsu ka yafe musu. To tunda sun ma ba daidai ba, ka yafe musu. To kuma akwai haƙƙin istighfari, wanda shi kuma wannan istighfarin tunda kai aka taɓa ni ko bana sassauci a nan, to su istighfarin su ba zai yi ba tunda kai aka taɓa. To da haka a madadin su kai kuma nema musu gafara a gurina, sannan sai in yafe. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Wai maimakon Allah ya fara cewa manzo Allah ya fara neman gafara tunda shine bawa ai, sannan ni kuma in ce to tunda ka ni kuma kai kuma ka yafe musu. A Allah shi ya fara cewa to a yafe musu, sai ce fa'afu anhum, to ka yafe musu, to ka yafe musu, to shike wastaghfir lahu, To nema musu gafara a gurina, su ba na buƙatar istighfarin su, saboda ba zan saurare su ba tunda kai aka yi wa ba daidai ba. Ƴan uwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne za a masa abu, sahabbai ne suke masa abin da yasa ka je wannan fa masoya annabi ne, masu bawa annabi kariya, wanda Allah ya musu kirari a cikin Alƙur'ani, amma kuma in suka yi wani abu ko kaka yake sai ka ji Allah yana magana. Wai wani abu ne da zaka ga kaman ba komai ba, abinci ne ake zuwa a ci gidan annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ci abincin nan, sahabbai kuma sai a barke da hira. Idan aka barke da hira, shikenan ba sa so su rabu da annabi. To zuwa suna zuwa kan abinci ya dahu su zauna, bayan abinci ya dahu kuma sai su ci gaba da zawa, a ci gaba da hira. To waye zai so rabuwa da manzon Allah? Ba sai dole ba. To manzon Allah baya so. To amma saboda ya isa, to manzon Allah yana da mai masa fadanci a fadarsa. Ka koma Qur'ani ka gani, duk abin da ake a fadar annabi Allah ne zai ce gyara kinci, a daina kaza, yanzu a dinga kaza. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. To yanzu wannan ma sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabi illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghayra nazirina inahu. Aka ce ya ku mu'mini, daga yau ga wata doka, kada ku saki shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai in an muku yarji zuwa cin abinci. Gaira nazirina inahu. Yanzu sauraron dafuwar abinci Allah ya ce ka a sake yi, na hana. Walakin idza du'itum fadkhulu, in an kira ku shigo. To shikenan, yanzu an kira sun karɓi doka, an kira sun ci abinci. To sai Allah ya ce fa idza ta'imtum fantashiru, da an ci abinci kuma ku watsi. Kamar sun ce, kamar lisanin halin sahabbai ya ce to ya Ubangiji da muna yi, kuma wani abu ne ya faru, sai ce inna zalikum kana yu'dhin nabiyya, yin ku haka manzo Allah baya so, shine dalilin kawai, tunda annabi baya so a bari. Kamar sun ce to ya Ubangiji ai bai faɗa mana ba, gashi muna tare kuma shi bai magana. Sai Allah ya ce fa yastahi minku, ai kunya ku yake ji, ni kuwa ba, wallahu la yastahi min alhaq. To ina mamakin wanda yake karanta Qur'ani kuma ya harshen sa ya dinga tadawuli akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo mana ɗauki, Allah ya takaita kunnuwanmu da jin wannan musibu, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, laifin daɗi ƙarewa. Alhamdulillah, malam ya yi jawabai ya tumbatsa. Da kowane ɗaya nan muka ba shi lasifika, wato zaki ne da zai sukwane kowane jeji, doki ne wanda zai sukuwa a kowane fage sai ya ƙure shi. Allah ya sassaka musu da alkhairi, kuma ya kakkawo misalai da yawa da yawa a cikin tsare-tsaren. Idan ka tafi akan harkar manzo sallallahu alaihi wasallama, wato shiɗewa ake, ai an gane. Saboda mala ya ba mu misali da bodyguard, an sallama bodyguard din wancan, kuma Allah ya zama wato Allah ya kewaye shi, ya kiyaye shi, ai an gane, wato yana tafiya cikin inaya. Allah madaukakin sarki ya ƙara mana san ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Ina hango mai yaban ma'aiki kamar Tukur gadon ƙai ne ko? Ana ta faɗar ma'aiki, zo ka ɗan yi baituka mu ɗan ƙara nishaɗi da Allah. Yawwa. Sahibul husni wal jamali wal bahjati wal kamali wan nuri wal wilidani sallallahu alaihi wasallam. To shikenan. Wa shi har yayi sabuwar waƙa ma ni bai gaya mun ba. Kai sai da na zo na kira shi sannan kuma sai ce yayi tanadi.